Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Rano Muhammad Isa Umaru ya mika kokinsa gaban gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano. Tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar ya taya jagoran NNPP na kasa Rabi'u Musa Kwankwaso murnan cikan shekara 68. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sarkin Rano Muhammad Isa Umaru ya mika kokinsa gaban gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano. Sarkin Rano ya buƙaci gwamna Abba Kabir Yusuf ya soke aikin titin kilomita 5 da ya bayar a yankin tare da mayar da shi ga wani ɗan kwangila domin gaggauta aiwatarwa. Muhammad Isa Umaru ya yi wannan roko ne a lokacin tabbatar da naɗinsa tare da mika masa sandar mulki, kamar yadda rahoton Daily Trust ta rawaito. Sarkin ya ce ɗan kwangilan da ke kula da aikin ba zai iya ba, domin haka akwai buƙatar a mayar da shi hannun wani ɗan kwangila daban. Sarki mai daraja ta biyu ya kuma yi kira ga gwamna kan buƙatar samar da mafita mai ɗorewa kan matsalar ƙarancin ruwa da aka daɗe ana fama da shi a yankin. Hanyar mai tsawon kilomita 5 tana da matuƙar muhimmanci ga mutanen Rano, amma abin takaici ɗan kwangilar da ke kula da aikin ba zai iya gudanar da aikin ba. Har ila yau muna fuskantar matsalar ƙarancin ruwa, kuma gwamnatoci da suka shuɗe sun yi ƙoƙarin magance matsalar ta hanyar janyo ruwa daga Tiga, amma akwai wani tsauni da ke kusa wadda zai iya samar da wadatar ruwa da kewaye da ruwa da ake buƙata, inji Muhammad Isa Umaru. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya taya jagoran jam'iyyar NNPP na kasa Senator Rabi'u Musa Kwankwaso murnar cikan shekara 68 a ranar Litinin 21 ga watan Oktoba na 2024. Tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya cika shekara 68 da haihuwa, kuma tuni aka fara taya shi murna. Tsohon gwamnan ya ƙaddamar da babban ɗakin taro a jami'ar Skyline a wani ɓangare na murnan wannan rana, sannan ya ba gwamnatin Kano kyautar makaranta. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku Abubakar ya bayyana cewa Kwankwaso a matsayin ɗan siyasa mai nagarta wanda ya yi wa mutanen Kano da Najeriya hidima. Wazirin Adamawa ya kuma yi fatan alheri da karin shekaru masu albarka ga tsohon gwamnan jihar Kano. A madadin iyalina, ina taya ɗan uwana Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso murnar cikan shekaru 68 da haihuwa a duniya. Kwankwaso jagoran siyasa ne wadda ya yi wa mutanen jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya hidima a mukamai daban-daban da ya riƙe. Ina masa fatan karin shekaru masu albarka da kuma ci gaba da yi wa ƙasar nan hidima, in ji Atiku Abubakar. Sakon Atiku na zuwa ne bayan gwamna Abba Kabir Yusuf ya taya ubangidansa murnan karin shekara, inda ya ce ya ɗauki shekaru masu yawa tare da Kwankwaso. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.